Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Murtala Faruk Sanyin da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba, 14 ga watan Yuni na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da yin turjiya yayin da ya ƙi amsa aikata laifi a zauren kotun Florida a jiya Talata. Da alama tashar makamashin nukiliya mafi girma a Turai tana fuskantar yanayi mai hatsari bayan fashewar wata madatsar ruwa a Ukraine. Ƙasar Saudi Arabia ta sanar da wani taron ƙasa da ƙasa a mako mai zuwa domin tattara alƙawuran agaji ga ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita.
To, kanan labaran duniya kenan aka saurara. Cikin shirin za a ji cewa sabuwar majalisar dokokin jihar Neja ta 10 ta gayyaci manyan jami'an tsaro don jin inda aka kwana.
Yanzu haka magana da nake gaya maka, na ba da umarni a rubuta ma kwamishinan 'yan sanda, shugaban sojoji da duk wasu jami'an tsaro na jihar Niger manyan su. Gobe a majalisa muna neman su mu tattauna domin mu ji inda aka yi sakaci.
A jihar Jigawa kuwa, takaddama ce ke neman barkewa kan zaɓen shugaban majalisar dokokin jihar.
Shi gwamna ba shi da hannu a cikin waye zai zama speaker, saboda wannan hurumi ne na majalisa. Ita kuma majalisa wani ɓangare na gwamnati, arm of government wanda yake zaman kansa.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da su. Sannan kuma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a fara da kashin farko na labaran duniya.
Ga kuma labaran duniyar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da yin turjiya biyo bayan ƙin amsa aikata laifi da ya yi a zauren kotun Florida a jiya Talata. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a yanzu haka yana fuskantar tuhume-tuhume 37 na aikata laifin cin amanar ƙasa, ciki har da riƙe muhimman bayanan sirri na gwamnati da kuma yin katsalandan ga shari'a. Bayan ya bar zauren kotun inda ya musanta aikata laifi, Trump ya yada zango a filinsa na wasan golf na Bedminster da kuma wani shahararren gidan abincin Cuba da ke Miami, inda ya yi jawabi ga magoya bayansa.
Today we witnessed the most evil and heinous abuse of power in the history of our country.
Ya ce a yau mun ga amfani da ƙarfin iko ba bisa ƙa'ida ba mafi muni a tarihin ƙasarmu. Babba abin takaici ne a ga shugaban ƙasa gurɓatacce yana sa ana kamawa tare da tsare manya abokan adawar siyasarsa bisa tuhume-tuhume na ƙarya da aka shirya. Ɗaruruwan magoya bayan Trump ɗin sun yi dandazo tare da zanga-zanga a wajen kotun ta Miami inda aka gurfanar da shi. Kashi 47 cikin 100 na Amurkawa dai na ganin tuhumar da ake yi wa Trump tana da alaƙa da siyasa, yayin da wasu kuma ke ganin akasin haka. Idan har aka tabbatar masa da laifi, tsohon shugaban ƙasar na iya fuskantar hukuncin ɗauri a gidan kaso. Tashar makamashin nukiliya mafi girma a Turai da alamu tana fuskantar yanayi mai hatsari bayan fashewar wata madatsar ruwa a Ukraine, yayin da kuma Kiev ta kaddamar da hare-haren ramuwar gayya domin sake kwato yankin ƙasarta da Rasha ta mamaye. Waɗannan kalamai ne na shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata. Rafael Mariano Grossi yana zantawa ne da manema labarai a birnin Kiev kafin ya kai ziyara zuwa tashar ta makamashin nukiliya ta Zaporizhia. Tashar ta sha fuskantar musayar wuta tun sa'ad da Rasha ta kaddamar da yaƙi da Ukraine a watan Fabrairun shekara ta 2022 ta kuma ƙwace iko da tashar cikin ƙanƙanin lokaci. China ta soki lamirin sabbin takunkumai da Amurka ta kakabawa kamfanonin da aka yi amanna suna da hannu a shirin horar da sojoji matuƙa jirage da ƙera makamai na ƙasar China. Wani mai magana da yawon ma'aikatar harkokin waje ya kira ga Washington da ta daina cin zarafi da matakan hana fitar da kayayyaki ga kamfanonin ƙasar China. A ranar Litinin, gwamnatin Amurka ta sanya kamfanoni 43 a cikin jerin sunayen waɗanda aka kakaba wa takunkumin fitar da kayayyaki bisa damuwar harkokin tsaron ƙasa da kuma manufofin ƙasashen waje. Daga cikin jerin kamfanonin akwai wani kamfanin tsaro mai suna Frontier Services Group da kuma Test Flying Academy na ƙasar Afirka ta Kudu, makarantar koyon tuƙin jiragen sama da mahukuntan Birtaniya ke sa ido a kanta sakamakon ɗaukar ma'aikatan jirgin sojan Birtaniya da suka yi ritaya domin horar da 'yan ƙasar China.
To, ina an jima kaɗan Murtala zai sake dawa da labarai. Kafin nan, sabuwar majalisar dokokin jihar Neja ta 10 a Najeriya ta gayyaci shugabannin hukumomin tsaro a jihar domin jin bahasi daga wajensu akan matsalar rashin tsaro da ke ƙara yin tsamari a jihar. Wakilinmu Mustapha Nasir Batsari na ɗauke da ci gaban rahoton.
Lamarin rashin tsaron dai ya ƙara ta'azzara a 'yan kwanakin nan a jihar Niger.
Al'amarin da ya ƙara jefa dubban mazauna yankunan karkara cikin yanayi na tashin hankali. Sabon shugaban majalisar dokokin jihar Niger, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce a ranar Laraban nan za su gana da shugabannin hukumomin tsaron da ke aiki a jihar Niger, da hakan ke zaman aiki na farko da za su fara yi bayan ƙaddamar da sabuwar majalisar a ranar Talatan nan.
Yanzu haka magana da nake gaya maka, na ba da umarni a rubuta ma kwamishinan 'yan sanda, shugaban sojoji da duk wasu jami'an tsaro na jihar Niger manyan su. Gobe a majalisa muna neman su mu tattauna domin mu ji inda aka yi sakaci da wannan abun yake na mai dawo har yana neman ya ci ƙarfin mu. So insha Allah security abu ne da 'yan majalisu suka sani, kuma za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da an samu sauƙi cikin wannan al'amari. Allah yadda. Sai yasa daga rantsar da mu a yau ba mu yi wata wata ba, muka ba da umarni a gayyato su gobe don su zo su ba mu ba'asi inda suke ganin matsalolinsu da kuma inda suke bukatan gwamnati ta kama musu.
A yanzu dai al'ummar jihar na ciki da fatar ganin sabbin 'yan majalisar za su ba da gudunmuwa mai ƙarfi da za ta taimaka wajen shawo kan matsalar rashin tsaron. Honorable Usman Musa Kasuwar Garba tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Niger ne.
Wannan matsala da na security, ina fata su haɗa kai da gwamna, Allah kawo mana ƙarshen wannan al'amarin.
A baya dai an sha zargin 'yan majalisun jihohi da zama tamkar 'yan amshin shata ga ɓangaren gwamnoninsu, bisa la'akari da yadda suka zama tamkar raƙumi da akala a tsakaninsu da ɓangaren zartarwar. Amma sabon shugaban majalisar dokokin jihar Niger, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce a wannan karon za su haɗa hannu da ɓangaren zartarwar wajen kawo ci gaba mai amfanin al'umma.
To musamman yanzu kasancewa mai 'yan majalisa, gwamna da na sani ya fito ne daga majalisa, to ya san sirrin aiki, ya kuma san yadda ya kamata a can haɗa kai a tsakanin juna an samu mu'amala mai kyau. To bani da haufin Allah da za a samu haɗin kai fiye da gwamnatin da suka gabata.
A yanzu dai al'umma na cike da fatar samun haɗin kai a tsakanin ɓangarorin gwamnatin ta yadda za a samu nasarar shawo kan wannan matsala ta rashin tsaro da ta zama ƙarfen ƙafa a wasu jihohi na arewacin Najeriya. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Murtala da kashi na biyu na labaran duniya.
A jiya Talata, ƙasar Saudi Arabia ta sanar da wani taron ƙasa da ƙasa a mako mai zuwa domin tattara alƙawuran agaji ga ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin al'ummar ƙasar na buƙatar taimako da kariya cikin gaggawa. Da yawa daga cikinsu suna yankin Darfur na ƙasar Sudan, inda hare-haren da ake kaiwa fararen hula kan iya zama laifukan cin zarafin bil'adama, in ji shugaban tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya bayyana cewa za a gudanar da taron tattara agajin ne a ranar 19 ga watan Yuni. Ya hakaito ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, ya kuma ƙara da cewa masarautar za ta yi haɗin gwiwar jagorancin taron ne tare da ƙasashen Qatar da Masar da Jamus da Tarayyar Turai da kuma hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar ta Saudiya da Amurka suna shiga tsakani a yaƙin da ake wato da aka shafe makonni 8 ana gwabzawa tsakanin hafsan sojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo, wanda ke jagorantar rundunar tsaro ta RSF. Gwamnatin Amurka ta Joe Biden ta ce za ta tsawaita izinin zama cikin ƙasa na wucin gadi na bakin haure sama da 300,000 daga El Salvador da Honduras da Nepal da Nicaragua, waɗanda suka fuskanci barazanar kura da kuma asarar izinin aiki a ƙarƙashin manufofin gwamnatin Trump har zuwa shekara ta 2025. A ƙarƙashin shirin na wucin gadi, gwamnatin Biden za ta ba da izini ga bakin haure daga waɗannan ƙasashen huɗu su ci gaba da zama da kuma yin aikin su na halal a cikin Amurka. Sakataren ma'aikatar tsaron cikin gida Alejandro Mayorkas ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa ta hanyar tsawaita izinin na wucin gadi, muna iya ci gaba da ba da kariya daga masu cin gajiyar shirin, wato ga masu cin gajiyar shirin a yanzu, wato 'yan ƙasashen El Salvador da Honduras da Nepal da Nicaragua, waɗanda tuni suna cikin Amurka kuma ba za su iya komawa ba saboda tasirin bala'o'in muhalli. Shirin ba zai kai ga samar da izinin zama na dindindin a Amurka ba, Amma yana ba da matsayin doka a Amurka da kariya daga kora har zuwa watanni 18. Haka kuma yana ba da izinin aiki ga mutane su yi aiki bisa doka a cikin ƙasa, kuma ana iya tsawaita shi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A ɗaya ɓangaren kuma, takaddama na neman kauriya tsakanin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar, cikinsu kuwa har da tsohon gwamnan jihar Badaru Abubakar, dangane da zaɓen shugaban majalisar dokokin jihar. Rashin samun daidaito game da wanda zai jagoranci majalisar jihar Jigawa karo na takwas shine ya haifar da tsaiko wajen rantsar da sabbin 'yan majalisar a jiya Talata. Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bayanan da na tattara daga kafofin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar ta Jigawa sun nuna mutane uku ne ke takarar shugabancin majalisar dokokin jihar, cikin su kuwa har da tsohon shugaban da ya kammala wa'adinsa a watan jiya, wato Honorable Idris Garba Kareka. Rahotanni sun ce tsohon gwamna Badaru Abubakar da wasu kusoshi na jam'iyyar na goyon bayan tsohon shugaban ya yi kome, yayin da sabon gwamnan Malam Umar Namadi ke son a sami sabon hannu. To amma Malam Hamisu Muhammad Gumel da ke zaman sakataren labaru na gwamnan na cewa.
Shi gwamna ba shi da hannu a cikin waye zai zama sifika, saboda wannan hurumi ne na majalisa. Ita kuma majalisa wani ɓangare na gwamnati, arm of government, wanda yake zaman kansa. Saboda haka babu wani magana cewa wani ɓangaren zartarwa na gwamna ya tsoma musu baki.
Kamar kana cewa shi bai da gwani kenan.
To dama in za a bi ka'idar doka, dama ai ita majalisa tana da hurumin ta zauna ta zaɓi shugabanninta ne, ba wani ne zaɓi mata shugaba ba.
To amma ai ana cewa kamar shi gwamna yana kyamar tsohon spika ya dawo.
A wannan kamar yadda kace ana cewa ne, to wataƙila haka ne ana cewa ne. Kuma ma shi gwamna ai ba shi ne yake ba na majalisa ba ne shi. Saboda haka su 'yan majalisa su ne suke da ganin cewa wani ya cancanta zaɓe shi ko kuma wani bai cancanta zaɓe shi ba.
Kana cewa gwamna ba shi da ruwa da sha'anin zaɓen shugaban majalisar dokoki, amma kuma bayanai na cewa zanga-zangar ma da aka har an zo gidan gwamnati.
Tabbas an zo gidan gwamnati, amma da suka zo gidan gwamnati ai ba gwamnati suka ce ya yi kaza ya kaza ba. Abinda suna furta kalamansu ne, suna goyon bayan wani ko kuma ba sa goyon bayan wani, wanda har shi chief of staff na gwamnati ya fita ya musu jawabi, suka faɗi kokensu cewa maybe akwai waɗanda ba sa so ne. Kuma dama siyasa haka ake, dole za ga wasu suna son wani, ba son wani. To amma wannan abin da aka nuna musu al'amari ne na majalisa. Majalisa ce take da hurumin ta zaɓi shugabanninta, ba wai gwamna ba ko gidan gwamnati.
Ko da yake an yi tarukan masu ruwa da tsaki iri-iri domin samun daidaito, amma an gagara cimma matsaya. Al'amarin da ya sanya tilas zaɓen sabon shugaba da rantsar da sabbin 'yan majalisar ya faskara a Talatar nan. Ga alama dai wannan takaddamar ta ƙara jefa 'yan majalisar dokokin ta Jigawa cikin yanayi na rudani. Honorable Muhammad Kabiru Ibrahim sabon ɗan majalisar dokokin ne mai wakiltar mazaɓar Birnin Kudu a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
Ka san ni sabon dan majalisa ne wadda kuma nake jiran rantsuwa, kuma wannan shine zuwa na na farko. Gaskiya ba zan iya ce maka ga abin da yake faruwa ba. Na san dai an ce ran 13 ga wata, kuma an ce 14 ga wata. Amma ina kamar ba zai rasa alaka da yadda shugabancin majalisa zai kasance ba. Wasu suna cewa a tsohon shugaba ne zai koma, a wasu kuma suna son sabon shugaba.
Rashin kaddamar da majalisar ne ya sanya wasu matasa suka gudanar da zanga-zanga zuwa gidan gwamnati a Dutse da kuma harabar majalisar dokokin. Sai dai bayanai na nuna cewa nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran za a kaddamar da majalisar bayan da gwamnan jihar ya aika wasiƙar ƙaddamarwar kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya shata. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Jigawa a Nigeria.
To Allah ya kyauta, a gaida Mahmud Kwari. To idan aka biyo mu a shirinmu na hantsi da ƙarfe 8 na wannan safiya, za mu kawo muku wannan rahoton.
Lura da yadda kai da kawon makiyaya daga wannan ƙasa zuwa waccan ke zama wata hanyar yada cututtukan dabbobi a tsakanin ƙasashe ya sa ƙungiyar sai da yawo kullo da kamfan allurar rigakafin bisashe a kan iyakokin ƙasashen mambobinta. Dalili kenan bayan kammala zagayen kamfan da aka gudanar a baya-bayan nan a ɗaukacin yankin Afirka ta Yamma, likitocin dabbobi da wakilan ƙungiyoyin makiyaya suka haɗu a birnin Yamai don bitar waɗannan ayyuka.
Yanzu dai a iya cewa sabuwar gwamnatin da babban zaɓen Najeriya na shekara ta 2023 ya kafa ta kankama, bayan da a ranar Talatan nan aka kaddamar da sabuwar majalisar dokoki a matakin tarayya da kuma jihohi, har ma da zaɓen shugabanninsu. To sai dai babban abin da ya fi jan hankali da kuma tada kura shine zaɓen shugabannin majalisun dokoki na tarayya, wanda gabanin wannan lokaci jam'iyyar APC mai mulki da kuma take da rinjaye a majalisun ta fito karara ta ayyana waɗanda take so su shugabanci majalisun. Duk da yake dai an kai ruwa rana, to amma tsarin jam'iyyar ta APC ne ya tabbata. Domin kuwa mutanen da ta tsara ne suka kasance shugabannin majalisun. Wato Godswill Akpabio daga jihar Akwa Ibom a matsayin shugaban majalisar dattawa, tare da Sanata Barau Jibrin daga jihar Kano a matsayin mataimakinsa. A majalisar wakilai kuma an zaɓi Tajudeen Abbas daga jihar Kaduna a matsayin kakakin majalisar, tare da Benjamin Kalu a zaman mataimakinsa. Sanata Muhammad Ali Ndume na daga cikin 'yan majalisar dattawa da ke goyon bayan matakin jam'iyyar ta APC.
Ni yadda nake dubawa, wato Allah ne ya yi komi. Don ni a zamana ɗan Najeriya daga arewa wanda na yi jagorci cewa a zaɓi ɗan kudu don a samu adalci, don a samu cewa bisa kundin mulkin kasa cewa ba ɓangaren ƙasar nan da za su ga kaman an yi musu danniya ko kuma an nuna musu rashin adalci. To alhamdulillah, yau Allah ya taimaka mana, ya taimaka ma ƙasar nan, ya taimaka wa gaskiya, ya tabbatar da gaskiya. Kuma Allah ya sa shi wanda muka bashi amana ya jagorce mu a zaman shugaban 'yan majalisar dattawa ya zamanto mutum ne wanda zai kuma fidda mu a kunya.
To sai dai a ra'ayin ɗan majalisar dattawa Suleiman Kawu Sumaila, wannan lamari ya saba wa tsarin demokuraɗiyya.
Bidiya da ya zo da ita shine mun ga jam'iyya mai mulki ta ce ta yi zoning, bayan ta yi zoning har ta rubuto sunan mutane. Wannan shine farkon abin da muka fara gani a wannan demokradiyyar. To irinmu irinmu wanda jinin wannan majalisar yake jikinmu, ba za mu taɓa barin wannan abun ya yiwu ba. Dole sai mun ce a'a, dan kada tarihi ya zo a ci gaba da irin wannan al'amarin. Idan za a yi irin wannan magana, kowanne ya je ya yi a ɓangarensa, amma ba ɓangaren zartaswa su shigo cikin ɓangaren majalisa ba. Wannan ne ya nuna cewa mun sake dawowa farkon mulki irin na danniya na soja. Idan da dimokuraɗiyya, to muna da ɓangarori guda uku: da na zartaswa, da na majalisa, da na shari'a. Abin kowanne gashin kansa yake ci.
Ko baya ga 'yan majalisar ma, wasu masu fashin baki kamar kakakin ƙungiyar dattawan Arewa Hakim Baba Ahmed suna ganin cewa da sake.
Wannan mataki da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na cewa ita za ta ƙaƙaba ma 'yan majalisa shugabanninsu ba daidai ba ne. Na ɗaya dai, majalisa tana da 'yancin kanta wanda yake ya kam an nisanta ta da ɓangaren zantarwa. Na biyu kuma, wa'annan bayan Allah da ake so a sa kakaba musu shugabanni, wakilanmu ne, mu muka zaɓe su. Kuma daga lokacin da muka zaɓe su muka turo su Abuja, da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai, amana muka ba su. Sun san duk irin siyasan, duk murɗe-murɗen siyasar Najeriya. Sun san adalci, sun san a rarraba abubuwa kowa ya samu, sun san komi game da abin da ya kamata a yi. To daga wannan lokacin yanzu sai dai mu ce musu ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata.
To a daidai lokacin da ayyukan sabuwar gwamnati ke daɗa kankama, a ɓangare ɗaya kuma 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana fata kan sababbin shugabanni, musamman a yayin da ake ta ƙorafi kan mawuyacin halin da 'yan ƙasar suke ciki. Abdullahi Adamu Kandido, tsohon shugaban ƙaramar hukumar babban birnin tarayya Abuja, ya kawo mana ziyara a nan Washington DC, inda kuma muka zanta da shi dangane da yanayin shugabanci a Najeriya idan aka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba.
Ni abin da na sani shine ba za a iya cewa ba mu da komai da za a iya kasancewa, za mu iya kasancewa kamar Amurka ko kuma ƙasashe da suka ci gaba ba. Tsarinmu kawai shine shugabanci. In Allah ya ba da ikon dama aka samu shugabanci kuma al'umma aka cusa musu son ƙasa da tsoron Allah, musamman ga shugabanni, ko ba gaskiya ba, ina kyautata tsammanin cewa ba da jimawa ba ƙasar za mu samu da ake yadda muke tunaninta. Abin da nake kallo kawai shine ana da shugabanci, amma kuma fi sabilillahi tsoro irin ta a riƙe amana da dama yawanci shine ba mu da su, ko ba gaskiya ba. Idan Allah ya baka shugabanci kai riƙe amana, Ina kyautata tsammanin yan uwa wanda kake shugabanta, wato mabiya kenan, in suka ga cewa shugaba na gari ne kuma yana kamanta gaskiya, ina kyautata tsammanin cewa ba da jimawa ba za ga cewa su ma sun yi koyi. So a tunani na fa, a tunani na kenan, ban ce ko wani abu ba, amma ina tunanin cewa idan har aka samu shugabanci na gari fi sabilillahi, to ƙasa za ta gyaru.
Amma kana ganin matsalan ta ta'allaka ne ka cukam akan shugabanci? Saboda wasu manazarta na ganin cewa ba wai shugabancin kaɗai ba, shugabannin ai daga cikin jama'a suka fito, sa'annan shugabannin kalilan ne daga cikin al'umma.
Na'am.
Sa'annan idan kai la'akari da irin yadda kake son ƙasar ka ta zama irin wannan, mabiya wato talakawa sun fi ƙarfi akan shugabanni, saboda ba ka ganin matsalar ta fi karkata akan al'umma a maimakon shugabanci kaɗai?
Wato Murtala, wannan zancen ka haka yake. A kullum in ka samu dama an ka ce shugabanci tana da matsala, to dole kuma za ka ce wa'anda suke wato ainihin followers kenan.
Na'am, tunda kaga su ne za su bi doka, su ne za su yi kaza, su ne za su yi kaza, amma za ka ga a wuraren ƙasashen mu na nahiyar Afirka za ga su ne suka fi saurin kare waɗannan dokoki.
Mabiya. Exactly. Shine. Da dama. Shi ne matsalar mu, wato idan muka ga laifin shugabanci ko shugabanni, to su kansu al'umma su ma suna da tasu, ba don komai saboda shi shugaba ai kai ka zaɓe shi. Kuma ko lokacin da mu kanmu muke kan shugabanci, abin da muke gaya mutane kenan: ku fa kuka zaɓe mu, ku zamanto mu ne bayinku, ba mu zamanto mu ne iyayen gijinku ba. To idan al'umma suka gane cewa mu muka zaɓe ka, mu muke da ikon mu zaɓe ka, muna da ikon kuma mu nuna maka abin da ya kamata ka yi da abin da kar ka yi. To idan har al'umma suka san da wannan, ina kyautata tsammanin cewa shi shugaban ma zai yi taka tsantsan, domin ya san duk abin da yake yi ana kallon sa. Kai ko barci yake, ya san cewa ana nan ana sa kunnuwan irin barci yake yi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka a tunanina yanzu nan shine al'umman ƙasar mu Najeriya, idan Allah ya taimaka, Allah ya kama gaba mai sauƙi yanzu nan na shugabanci sabuwa, to tun a yanzu ne ana da gononi sabbi, ana da ƴan majalisa sabbi, ana da wane ne sabbi, duk baki ɗaya kowa sabo ne. To a canza yanayin rayuwa, mu canza yadda muke kallon shugabanninmu. In ka bani aiki, kai ne ogana, ba ni ba ne kuma zan zama to oganka. In ban yi daidai ba, ka ɗauki matakin, lokaci na zuwa ka sauke ni. In aka yi haka, aka tsara cewa in ta dace, duk wanda bai daidai ba, lokaci ta kawo a kawar da shi, to ina kyautata tsammanin shi shugaban ma da kansa zai natsu kuma zai abin da ya dace.
Kamar yadda ka faɗa, gashi yanzu an rantsar da sabuwar gwamnati a Najeriya.
Na'am.
Watakila ina ne kai a tunaninka, tunda ka kasance a cikin tsarin aikin gwamnatin nan, sa'an na ɓangaren siyasar ma ba a cewa dai an yi ta ka'in da na yi, amma dai ba za a rasa ɗan hannu a ciki ba.
Na'am.
Ina kake ganin ya kamata a ce sababbin shugabanni a Najeriya sun mai da hankali idan aka yi la'akari da yanayin da ƙasar take ciki?
Ina jin dole ma 'yan Najeriya su yi wa Allah godiya, ba don komai ba saboda yadda kake tunani ba haka ta kasance ba. Shi wannan bawan Allah da aka bashi wannan shugabanci yanzu nan, to mu taimaka masa da addu'a. Muna kallon yadda abubuwa ta fara yanzu nan, ina kyautata tsammanin cewa wannan bawan Allah, kamar yadda ake nuna mana ya yi shugabanci a ƙasarsa na Lagos, kuma an ga yadda ya bar tarihi na abubuwan da suka kasance suna tafiya tirya tirya. To ina kyautata tsammanin cewa wannan bawan Allah, idan aka samu dama, aka natsu, aka mashi fatan alheri, aka taimaka masa da addu'a, duk matsalolin da muke da su na farko, kamar irin maganan tsaro, maganan harkan kasuwancin nan da kowa yana ji a jikinsa nan da sauransu, wannan bawan Allah muna kyautata, muna mashi kyakkyawan tsammani, muna mashi kyakkyawan tunani cewa Allah zai ba shi dama don ya warware mana matsalolin da muke fama da su. Abin da muke buƙata kawai shine mu samu zaman cikin zuciyar mu cewa wannan ɗin nan ba za mu zamanto muna mashi mummunan kazafi ba ne ko kuma muna mashi mummunan tunani. A'a, in muka mashi kyakkyawan addu'a kuma muna mashi kyakkyawan zato, to insha Allah Allah zai ba shi dama ya warware matsalolin da muke fama da su, musamman ɓangaren harkan tsaro.